Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya sake yin kalamai masu kushe kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi gargaɗi kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. El Rufa'i ya yi gargaɗin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na tafiya zuwa mulkin kama karya, inda ya kwatanta salon mulki da na shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya. El Rufa'i ya yi wannan jawabi ne a cikin wani bidiyo da aka sanya a shafin X a daren ranar Asabar, lokacin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ziyarce shi. Atiku ya kai masa ziyarar goyon baya ne bayan harin da wasu 'yan daba da ake zargin APC ta ɗauki nauyin suka masa a wajen taron jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. A cikin jawabin nasa, El Rufa'i ya bayyana gwamnatin Tinubu a matsayin abin kunya ga akidun dimokuraɗiyya, yana zargin ta da tattara iko a hannunta maimakon bin tsarin tarayya. Gaskiya ranka daɗe, a ganina abin kunya ne, ina nufin yadda mutanen nan suke abubuwa, yana nufin duk waɗannan shekaru na cewa muna faɗa don dimokuraɗiyya da NADECO da maganganun kare tsarin tarayya duk ya zama shirme, karya ce kawai, saboda wannan gwamnati ta Tinubu tana ƙoƙarin tattara dukkanin iko a sama maimakon ta rarraba zuwa matakai na ƙasa. El-Rufai ya ƙara gargaɗin cewa idan 'yan Najeriya ba su haɗu wuri guda don kawar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 ba, akwai yiwuwar shugaban ya yi yunƙurin ci gaba da riƙe mulki irin na shugaban Kamaru Paul Biya. Jimillar wannan shine muna fuskantar wani mummunan abin da bai taɓa faru ba a tarihin wannan ƙasa. Idan ba mu haɗu don kawo ƙarshen gwamnatin Tinubu ba a 2027, Tinubu zai iya yunƙurin zama Paul Biyan mu. Dukkan alamu sun nuna hakan, Paul Biya ya fara, in ji El Rufa'i. Yayin da yake yabawa kan bakonsa Atiku kan rawar da ya taka a fafutukar dimokuraɗiyya a Najeriya, El Rufai ya ce 'yan Najeriya suna dogaro da kwarewarsa da jagorancinsa wajen tattara jam'iyyun adawa. Kai ne jagoranmu, ka taɓa jagorantar wannan gwagwarmaya a baya, ka yi yaki da mulkin soja, kana da kwarewa a tafiyar da dimokuraɗiyya. A lokacin da kai da Obasanjo kuka mulkin ƙasar nan, babu wadda aka sananta masa saboda ya yi ra'ayin siyasa na daban, babu ko sau ɗaya, har ma shugaba Buhari duk da kasancewarsa tsohon soja bai taɓa yin haka ba. Amma yanzu muna fuskantar cikakkun fararen hula, amma su ne mafi muni fiye da kowane mulkin soja da muka taɓa yi, in ji El Rufa'i. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.